الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah dama dai wannan zaman kamar haɗakan yan wane daga sassa daban-daban aka muka ce ko da saboda munasaban ƙaramar sallah a yi gaisuwan sallah, saboda irin takuran da mu yanzu muke a ciki, abubuwa da dama dai su tsatsaya. Kamar yadda kuka ga yadda wannan Ramadan ɗin ya kasance, ainihin mun so ya zama akalla ko da an yi wa'insu irin tafsiri ko wa'insu abin, amma sai ya faskara, bai dai iya yiwuwa ba. To na san lokacin da ni ne magana a tafsiri guda ɗaya raka da na yi na ɗan wani ce irin da babu gara ba daɗi. To na san dai ba daɗi. To akwai miskilan da muka samu da abin ɗaukan hoto, na cewa su masu ɗaukan hoton sun ce fitilun wurin sun yi haske sosai, sai dai amfani da fitilun kamara. To bana da fitilun, ni bana gani sosai da fitilun kamaran ne, shi yasa dole sai na yi haka sannan zan gani. A garuba to ta bayana ba haske, ta gefe na ba sai ta kamaran da ke ɗauka. To dole sai da ne haka da ƙyar ma nake gani. To kuma sai na ga wasu 'yan uwa sai wannan ne kawai ya ɗauki hankalinsu cewa gashi nan ma dai ana fama da matsala, ba a gani sosai. To kuma suka yi shi ne kawai dame su. Alhali akwai saƙon muhimmin saƙo ga musamman ga masu tafsiri, sai na ga ba su kambama wannan ba, wanda shi ne muhimmi, wanda ko da shi kawai na ya wadatar. Dama dai manyan cewa tafsiri, na san duk farkon Ramadan nakan wannan magana, kan ce a nan ƙasar da an riga an saba in watan Ramadan ya kama akan ta yin tafsirai a wurare daban-daban. To ba mu ce kar a yi tafsiri ba, tafsiri yana da kyau, amma ma'anan tafsiri shine ainihin fassara maganar Allah. Ma'anan tafsiri kamar kana bayyana abin da ya ɓuye ne na ma'anoni, ba abin ba wato abin da shi cewa fassara shine kamar ga kalma an faɗa, to amma me manufan mai faɗan kalma, shi abin da kake cewa kenan. A nan kuma to wani maganan nan fa Allah ta'ala ne, shi kake cewa mai Allah yake nufi da wannan magana. Kaga wannan abin da girma. To ko da wani ne ya magana sai ka faɗi abin da ya faɗa ɗin ba yadda ya faɗa ba, shi ba haka yake nufi ba, sai ka ce yana nufin kaza ne, ya zama ainihin ka yi kuskure babba. Musamman ballanta a ce misali kamar a ce sarki ne ya magana misali, sai wani ya fassara maganar sarkin, sai ya zama ba abin da yake nufi ba kenan. Ya ce a kula da kasuwanci sosai, sai ka je ka ce ya ce duk a watse a kasuwa, sai aka watse. To kaga ainihin ai kaga ka faɗi wani abu da kusan wani labari da daɗewa, wani an kace ko a preschool ne aka yi, wani ɗan makaranta yana middle school a lokacin, ina jin zai kasance tun ko 1920 wani abu ne ko min bature ne da ya DO irin division of sini zai magana a fada, sai aka cewa zai tarjama, sai ce gashi shi dan middle, akwai wata makaranta middle a da, daga firamare sai ka je middle. To shine sai shi bature ya ce, "You must not be selfish." Sai ce bature fa ya tsaya ya ce kada sake sai da kifi. To shi kenan, sai dai kafin bai faɗa sai da ce to fa bature, jama'a, bature ya fi tsiya. Sai mutane suka sai ce, "Yes, you must not be selfish." Sai ce kar ku sake sai da kifi. To shi kenan sai aka daina sai da kifi. To sai da aka daɗe ma ba a sai da kifi, sai daga baya aka fahimci, sai wata hana, sai ama magana bature aka ce kaga tun da ka hana sai da kifin nan, ya ce yaushe na hana sai da kifi? Aka ce ai ba kai ka ce a daina, sai ce a shi bai ce ba, sannan aka shiga sai da kifi. Wannan yana magana gunga shi bature wata magana daban yayi, shi kuma sai wannan ya tarjama ɗinsa daban. To sai mutane suka aiki da abin irin tarjaman da yi, amma ba manufan shi baturen ba kenan. Shi yana nufi kada mutum ya son kai ne. Son kai shine selfishness.
To shi kuma sai ya ce sell fish, sai da kifi kawai, sai fassara da sai ana kar a sai da kifi. To idan mai maganan Allah ta'ala ne masala, to sai wani ga abin da Allah ta'ala yake nufi, sai wani ya faɗa wani abu daban ya ce abin da Allah yake nufi, ai ya fi haɗari ko? To sun ce to ba mu ƙi shi tafsiri, lalle mutum sai taka tsantsama da tafsiri, amma ya kamata mutum ya ji tsoron yin tafsiri ne, ganin cewa a wannan muhallin bai kamata ya dai kuskure ba. Sai in bisa rashin sani ne to bai kamata tun farko yi ba, sai in ya aminta ya san abin to yana iya ko da amma yana da ahaliya, amma kuma yana iya kuskure. Amma kuskuren mai ahaliya daban yake da kuskuren marasa ahaliya, wanda tun farko bai cancanci ba, wani abu ya daban yake faɗi. Kaga shi wannan za a lizumta mishi ma duk abin da ya faɗa wanda yake ba daidai din ba. Wanda ko shi ko kila iyakan fahimtansa ne, yana da ilimin ne, sai kuskure wani abu, to tana iwa shi in ma'abuta ilimin ma wanda suka bi suka ce mishi ai wannan ba kai kini ba, ya zo ya gyara. To sai nake cewa to na san da yawan mutane ba su da ahaliya din, suna da yi ne kawai, kuma sun mai da abin da ya zubar gada har masallacin gidan mai wai ana tafsiri. To kuma wannan ke nufi oho dai haka nan ko ina dai tafsiri ne, kowa ne yana tafsiri haka nan, kowa ne kuma abin da sai a ja baki sai mutum ya faɗi wani abu daban. Wani ke cewa to a girmama alƙur'ani, so wasu kan faɗi ra'ayoyinsu ne kawai. To in kana da ra'ayi ba a wajen fassarar alƙur'ani za ka kawo ra'ayinka ba, ka bari sai ka samu wani lokaci ba fassarar alƙur'ani ba. Na jin na faɗi wannan amma dai ba kula da shi ba. Ka samu wani lokaci ne ka ce kana da za ka yi lakca game da halin da ƙasar nan take ciki, sai ka yi lakcan ka ce kai kana ganin siyasan ƙasar nan kaza kaza kaza. Kaga yanzu ba kana tafsiri ba ne, kana faɗar ra'ayinka ne. Amma a ja baki sannan kuma sai ka faɗi wani abu daban, ka faɗi ra'ayinka na abin da ke shi kuma su kuma ayoyin ba abin da suke magana kai kenan. To har ma suka riƙa ma juna kuma raddi, wani in yi wani wata magana sai wani kuma ya zo shi kuma sai a ja baki sai ya ce na ji wani malami ya ce kaza, to lallai ba haka ba ne, kaza kaza kaza. Alhali din suke fassara da ba, wannan yana farko na ƙwarai, wannan yana tsakiya, ko wannan yana can ƙarshe. Amma kowa ne sai abin da aka faɗa jiya sai ya gan shi a ayan yau. Sauran ya cika yawa, haka nan sukan ta yi haka ne. To na san dai ba jin gargaɗin za su yi ba, amma dai sun ce musu suna da haƙƙin mu tunatar da su ko da ba su yi amfani da shi ba. To lokacin dai shi wannan saƙon ma ya fi muhimmanci akan su magana kan yadda ainihin rashin fitilu yanzu. Amma insha Allah muna girka fitilun yadda yake ba za mu samu matsala da haske din ba insha Allah. Sai ya zama nan gaba insha Allah su karatuttukan za a iya yi. To sannan kuma sai batun yadda sallah ta zo mana bana, da ta zo mana wani a hagungunci haka, ainihin da ba da tabbacin ganin wata a makare. Wato ina son mutane su fahimci cewa akwai bambanci tsakanin labarin ganin wata da tabbacin ganin wata. Wayannan abubuwa ne daban-daban. Idan mutane suka bugo maka suka ce mun ga wata, to bai wadatar ba kai zumuɗi ka ce to an ga wata. Don mutane sun bubbugo waya sun ce sun ga wata, sai muka ce ai bai wadatar ba. Yanzu duk inda aka ce an ga wata ɗin nan, wanda za a yi a je har inda a tura amintattu su je har wurin su ga suwaye suka gani, su yi magana da su, su kuma aminta cewa lalle da gaske ne sun ga wa'annan mutanen kuma sun aminta sun ga wata. Sannan sai su ba mu tabbaci. To sannan sai mu ce to yanzu mun tabbata, musamman ga sallah shan ruwa nake nufi. Domin in fara tashi da azumi ne ma kila ba za mu damu mu yi taka tsantsan mai dukka ba akan haka nan, amma na shan ruwa za mu ya faɗari. To shikenan mun sami labarin ganin wata, tabbas mun sami labari kuma da wuri, amma ba mu sami tabbacin ba sai da a makare. An fahimta ai. Don haka ne da safe gari ya waye muka ce to ba mu da tabbaci, ba mu ce ba mu da labarin ma an ka lura, sai muka ce ba mu da tabbaci. To da tabbacin ya zo kuma muka ce mun sami tabbaci.